Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Addu'ar Ƙawa na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Maman Hanif TV tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ko addu'a wani zai yi, ana so mutum ya yi mai kyau, sakamakon koyaushe Allah na iya karɓar addu'a. Idan mutum ya addu'a sai a dace. A lokacin da ya karɓi addu'ar, a lokacin Allah ya karɓi addu'ar nan take a zartar. Taɓewar Kamla ta yi yawa. Kamla tana shiga bedroom ta ce, "Yanzu duk jikin nan mai kyau na Nadir, haramiya ta ba zan ko ɗan rungume shi ba. Kika sake ma kishiya zai miki, ya auro wacce yake so su dinga soyewa." Kamla ta girgiza kai tare da furta, "Gwara na dinga addu'a kar Allah ya sa ya ga wata ya so ta." Wata zuciyar ta Kamla ta ce, "Ai kuɗi shi ke sawa a ƙara wa mace kishiya. Idan talaka ne kuwa yana fama da na abinci ma, ina ya ga ta yi miki kishiya? Ai kawai ki yi fata ya zama talaka ya talauce. Ku yi zaman ku tare a dinga taimaka muku, ko iyayenki su dinga ba ku abinci." Wata zuciyar ta Kamla ta ce, "To ai ubansa yana da azabar kuɗi, ta ya zai talauce?" Ta ce, "Af, akwai abin da ya fi ƙarfin Allah, sai da ya ga dama, idan ya ga dama dare ɗaya zai iya maida su talakawa gabaki ɗaya. Ni kuma tunda na yi karatu na sai na samu aiki na koma ni ce hajiya. Ina juya Nadir yadda na ga dama, sai abin da na ce. Saboda sai abin da na ce. Sai abin da na ce saboda ni nake ciyar da shi." Rawa Kamla ta yi a jikin madubi ta ce, "Ye, na zama hajiya." Tun daga wannan rana Kamla ta fara wannan addu'a, Allah ya sa Nadir ya zama talaka ita kuma ta zama mai kuɗi. Gashi tana gana wa Iman azaba kullum, idan Nadir ya fita sai ta samu muguntar da za ta yi wa Iman, gwanin ban tausayi. Nadir ya fara fahimtar akwai abin da Kamla ke yi wa Iman. Yau Saturday yana gida. Ya kira Kamla ta fito falo sanye cikin shadda maroon, ta sha ɗinki na manyan hajiyoyi. Ba ƙarya ta iya gayu. Iman tana kusa da Nadir. Zama tai tana wani ɓata fuska. Kallonta Nadir ya ce, "Kamla, me kike so daga wajena a matsayinki na matata?" Kamla tunaninta Nadir ya faɗa santa, sai a ranta ta ce, "Sai na ja masa aji shege ya gama haɗaɗɗiya. Za ma ka dawo hanya in dai Kamla ce sai ka yi kuka a kaina." Cike da yanga ta kalle shi ta ce, "Ba komai." Ya ce, "Ki faɗi gaskiya. Ina zargin kina cutar min da ƙanwata idan bana gida. Saboda haka mu ajiye magana. Zan biya miki dukkan buƙatunki da kike so, ke kuma don Allah na roƙe ki, don Allah ki daina taɓa min Iman. Amana ce a wurina." Tsaki Kamla ta ja ta ce, "Au, dama saboda ita ka yarda za ka biya min buƙatata ko? Ba don kana so na ba?" Direct Nadir ya ce, "Ba zan miki ƙarya ba Kamla, ki yi haƙuri, ba zan iya son ki ba. Amma zan haƙura na baki haƙƙinki ko ba don Iman ba. Saboda Allah, kar Allah ya kama ni da haƙƙinki. Zan biya miki buƙatunki wallahi har ga Allah, saboda umarnin Allah ne. Dole zan baki haƙƙinki." Fu Kamla ta miƙe tsaye tana wuce ta ce, "Oh, wato ka gama da Iman, ka gaji da ɗanɗana ta. Ka gama jin daɗi da ita, yanzu ka dawo wajena za ka ɗanɗana ni ko? To ba na so, ba na son ragowar Iman. Ba zan taɓa yarda da kai ba, fasiki, wallahi ka ji tsoron Allah ka tuba. Ni da kake gani na a kan na yarda da kai, gwara na je na samu mahaukaci a cikin bola na bashi kaina. Yanzu ni ba ruwana da jikinka." Tana gama faɗin haka ta miƙe ta ciki ta bar Nadir da Iman. Tana shiga room ɗinta Kamla ta daka tsalle. Ta faɗa saman bed tana ihu tana murna ta ce, "Ya mato, wallahi ya faɗa suna. A haka zan ta wulaƙanta shi har sai ya yi kuka a kaina sannan zan yarda da shi." Wayarta ta jawo ta kira mamanta ta faɗa mata, ita ma mama ta yarda. Kamla har da cewa, "Mama, ke kin ga yadda yake roƙata, ya kusa kuka fa." Dariya jin daɗi maman Kamla ta ce, "To yanzu ki lallaɓa ya bar ki je gidansu. Ki faɗa wa uwarsa baya kula ki. Ki haɗa gurmi yanda zai rasa jin daɗi a duniya." Dariya Kamla ta ce, "To mama, an gama." Maman Kamla ta ce, "Ahab, ai yanzu a duniya ne duk wanda ya zauna lafiya shi ya so. Mu duk inda zaman lafiya yake ba ma zama. Na fi so kullum na ga tashin hankali saboda shi ne takena. Da shi na saba kuma shi na iya. A shi na yi digiri da masters, mutum bai shiga gonarmu ba ma ya iya bare ya shiga. Duk abin da ya yi mana sai mun rama.
Sai da suka gama wayarsu sannan Kamla ta canza shiga cikin wasu matsiyatan kaya sharara da su, komai nata a waje, wai za ta fita. Wai za ta fita ta firgita Nadir ta motsa shi, sannan tana so ya sake haukacewa a kanta kuma ta hana shi komai. Falo ta fito ta iske shi da Iman da Aminatu mai aiki tana gyara wa Iman gashi. Iman sai kuka take yi wai fata su. Shi kuma ya kafa ya tsare sai an yi mata. Ko kunyar mai aiki ba ta ji ba, ta zo ta zauna kusa da Nadir. Iman ta hango box ɗin Kamla sun yi sujjada a rigar sharara ana kallon komai. Ta yi zaton abin wasa ne, zumbur ta miƙe, babu wanda ya san me Iman za ta yi. Iman ta kalli Nadir tare da furta, "La ƙawata, ka ga irin nawa, wallahi ina da irinsa. Na nuna maka ni ma ka gani." Shiru, ba wanda ya kula Iman, kunya ta lulluɓe Aminatu da Nadir. Iman ta kalli Kamla ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Allah naki ba shi da kyau." Remote Iman ta ɗauka tare da jifan Kamla da shi. A fusace Kamla ta miƙe tsaye tana ɗurawa Iman zagi. Tsawa Nadir ya daka mata, "Uban waye ce ki fito da shi? Ki je ki tattara abinki cikin kaya na mutunci ya fiye miki." Ƙwafa Kamla ta ja ta ce, "Haka na ga damar zama kuma zan kama ta ne, wallahi sai ta gane kuranta." Dariya Iman ta kawai saboda bata gane me Kamla ke nufi da masifa ba. Amina ta tsaf ta gyara Iman, ka rantse ba ta da larura. Iman ce ta kalli Nadir ta ce, "Ni dai zan yi kuka na. Kuka nake son yi Allah." Dariya Nadir ya yi tare da furta, "Yi abinki kin ji?" Faɗar hakan ke da wuya Iman ta saki jiniyar kuka. Ranar yini ta ce tana rera kuka kala-kala. Shi kanshi Nadir bai kula ta ba, bare su Kamla da tausayi bai ratsa su ba. Washe gari ma da safe tana gama karyawa ta ce, "Ni dai dariya ta zan yi." Nadir ya ce, "Good for you." Kamla tana zaune tana kallon su, Iman ta zauna a ƙasa gaban Nadir da yake saman kujera yana kallon ta. Aiko ta fara dariya. Tana dariya nan Kamla bata san sanda ta fashe da mahaukaciyar dariya ba, ko tausayi babu. Shi kanshi Nadir da ƙyar ya iya danne tasa saboda Iman dariyar ma style style take yin ta. Kuma sai ta yi kyau, komai ta yi mai kyau ne. Satin Kamla 2 da aure, amma kullum muguntar ta ƙara ƙarfi take yi. Ko Nadir ba ta yi wa magana. Gaba take yi da shi kamar ba matar aure ba. Babu abin da take yi sai chat, duk inda ta ga dama fita yawo take yi. Maƙwabtansu masu kuɗi gida-gida take shiga. Idan Nadir ya fita ita ma fita take yi. Yau Saturday. Sallamar Samir da Hussein suka ji, abokin Nadir. Suna shigowa Iman ta miƙe a tsorace saboda tsoron mutane take ji, sai idan ta saba da mutum. Kusa da Nadir ta koma tare da ɓoye fuskarta a gefen damtsen hannunsa. Dariya su Samir suka yi ganin yadda Iman ta tsorace. Kamla tuni dama tana bedroom ɗinta. Daga Iman sai Nadir a falo. Samir ne ya miƙa wa Nadir hannu suka tafa, ai sai Iman ta miƙe da gudu tare da haurawa sama. Daidai lokacin da Iman za ta shiga room ɗinta, Kamla tana laɓe ɗauke da ƙaton sanda kamar za ta daki doki. Haka ta dage iya ƙarfinta ta kwaɗa wa Iman a kanta, nan take Iman ta faɗi ƙasa sumammiya. Tunanin Kamla ta mutu, alhamdulillah ta furta ta koma room ɗinta tare da ɓoye sandar a ƙasan bed ɗinta, ta kwance ta tana murna ta huta da jaraba. Sai da su Samir suka gama kwasar hirarsu tare da Nadir, da kansa ya kawo musu kayan motsa baki. Sun daɗe sannan suka tafi abinsu. Nadir saman yaro ya iske Iman kwance kanta sai jini yake fitarwa. A gigice ya ƙarasa inda take, bai ko tsaya ɓata lokaci ba ya ɗauke ta zuwa hospital ɗinsa. Nan suka ba wa Iman agajin gaggawa har Allah ya sa ta farfaɗo, sai bacci take kwasa. Su mama ba su san me ake ciki ba saboda bai sanar musu ba, don kar hankalinsu ya tashi. Sai da ya sallar isha'i ya dawo kusa da Iman wacce ke bacci, ya zauna a gefen bed ɗin da take kwance tare da riƙe hannunta. Yana kallon ta ba ko ƙyafta ido. Yana tausayawa Iman kuma ya tabbata Kamla ce ta yi mata haka. Yana cikin tunaninsa Iman ta farka a hankali, sai ta ga Nadir a kusa da ita. Ta gane shi sosai, kanta ta ji yana mata ciwo nan take. Tun daga hatsarin da ta yi ya faɗo mata sai ta fara tunanin abin da ya faru a baya har wanda take a halin rashin hankali. Wani so da ƙaunar Nadir ne ya sake shigar ta irin abubuwan da ya dinga yi mata. Ya sha wahala da ita, godiya ta ga Allah da ta warke. Iman ta warke. Nadir sai gani yayi tana hawaye.
Bata bari Nadir ya gane ta warke ba, abin da ya bata mamaki yadda Kamla ta dinga neman ranta, amma bata ga laifin Kamla ba, ita ce take da laifi. Ita ta ƙwace mata saurayi, ta ci amanarta, amma ai ta tuba ta kuma bata haƙuri. Nadir ganin tana kuka ya yi zaton halinta ne na ciwon hauka, saboda ta saba kuka ko dariya. Ganin kukan nata na daban ne, da gaske take yi, sai kuma ya ji tausayinta, ko alamar ta warke bata nuna wa Nadir ba. Allurar bacci ya mata kawai ta koma bacci. Wayarsa ta yi ƙara, ya duba sai ya ga baƙuwar namba. Ɗagawa ya yi tare da furta, "Hello, who is on the line?" Muryar Kamla ya ji ta ce, "Hello, ya jikin Iman ɗin, ko ta mutu?" Wani baƙin ciki Nadir ya ji. Take ya ji ya tsani Kamla, ba ta da halin kirki. Tsaki ya ja tare da kashe wayarsa. A hospital suka kwana. Iman ta ji sauƙi sosai, bai san Iman ta warke ba saboda bai ga ko alama ba. Sai 11 AM ta farka, jikinta da sauƙi sosai. Ganin babu kowa a room ɗin sai ta miƙe ta shiga toilet, komai na buƙata Nadir ya kawo mata sabo. Brush ta sosai, ta wanka tare da ɗaura alwala, ta yi sallah tare da kwarara azkar. Sannan ta shirya sosai tana farin ciki ta warke, sai Allah Allah take. Sai Allah take wa godiya. Wata sabuwar Arabian gown peach color ta sa. Ba ko ɗigon kwalliya a fuskarta, ta koma saman bed ta kwanta abinta. Tana kwanciya Nadir ya shigo room ɗin, bai yi tunanin komai ba saboda ya san tana wanka da sa kaya ba sabon abu ba ne. Ita kuwa Iman kunyar Nadir ce ta lulluɓe ta kamar yadda ta saba tun tana lafiya. Wani kwarjini yake mata. Ga tsoronsa da take fama da shi, duk sanda ta ji ko ƙamshinsa ne sai zuciyarta ta buga. Yanzu maganinsa ya sa Iman ta ɗaura hannunta a saman ƙirjinta. Tana danne zuciyarta saboda yadda take bugawa da matuƙar ƙarfi. Ta manta cewar ta bar wa zuciyarta cewa ba za ta nuna ta warke ba, amma kash, sai ta manta ta ce, "Ya Nadir, ina kwana?" Tana ɓoye fuskarta a jikin filo. A firgice ya kalle ta da sauri tare da furta, "Iman, kin warke?" Da sauri ta tuna sai ta ce, "Mene kuma warkewa?" Kan Nadir ne ya ɗaure ya ce, "Amma ta ya kika san sunana har da gaisuwa?" Wata nurse ta ce, "Wai Nadir ne sunanka? Na daina cewa kuwa." Wata nurse ta ce, "Wai Nadir ne sunanka? Na daina cewa ƙawata. Ta ce kuma wai ana cewa mutum ina kwana." "Ok," cewar Nadir. Amma shi sai tunani yake yi, ba haka ya san Iman mahaukaciya ba. Sai kawai a ransa ya ce, ai dama mahaukata wata rana suna abu kamar masu hankali. Ai normal ne kawai. Ya share zancen ya ce, "Tashi mu tafi gida, kin ji sauƙi ai." Yana juya baya Iman ta zaro harshe ta yi masa gwalo ƙasa-ƙasa ta furta, "Na warke wallahi. Ina nan a gidanka zama daram, sai na ga me Kamla za ta ƙulla maka." Juyawa ya tare da cewa, "Ɗauko waccan jakar kayan." Dire-diren ƙafafu Iman ta fara na shagwaɓa ta ce, "Ni na san wata jaka ne? Ai dai jaka tana daji, ƙawata ce ma, faɗa maka yi da ita na dawo wajenka na bar ta can." Bai kula ta ba ya ɗauki jakar kayan suka tafi, ko da ya buɗe mata mota za ta shiga don ta tabbatar masa bata warke ba. Sai ta shiga ta baya maimakon ta shiga ta gaba. Ai sai ta fara tura bayanta ciki. Fusgo ta yi tare da zaunar da ita a cikin mota ya ce, "Haka ake yi, ki koya daga yau." Gaba ya shiga suka tafi gida. Jawahir da Hanan ba su ji gargaɗin da Nadir ya musu ba, haka suka ƙara zuwa wajen ƙawarsu Kamla. Suna hira Hanan ta ce, "Wallahi bai isa ya raba mu ba." Suna main falo sai hira suke yi, gaba ɗaya gulmar Iman da Nadir suke yi suna zaginta. Jawahir ce bata cika magana ba, tana ɗan tausayawa Iman. Kamla ta ce, "Me za ku ci mai aiki ta dafa muku?" Jawahir ta ce, "Ke yanzu mai aiki ke dafa miki abinci kuma haka kike barin mijinki da yunwa kullum gidanki ƙayau-ƙayau a bushe, ba za a ji ƙamshin girki na tashi ba? Wannan ba tsari ba ne. Kin san kuma ba son ki yake ba, ai tunda kina son sa dagewa za ki ki dinga kyautata masa. Ko ba zai ci ba ki dafa ki dinga masa hidima, ko ba komai kin sauke nauyin da ke kanki, kuma a hankali zai dawo ya so ki saboda zai ga kina da halaye masu kyau. Amma faɗa, kishi da wulaƙanci, wallahi namiji ba zai so ki ba. Ke ko a ce yana son ki sai ya daina son ki tunda baki da halin da za a so ki." Tas kake ji Kamla ta zuba wa Jawahir mari tana kumfar baki tare da furta, "Ke har kin isa ki zo har gidan mijina ki zage ni?" Jawahir kar ta girgiza tare da furtawa, "Kin mari banza Kamla. Kin ci darajar gidanki na zo, amma wallahi wata rana sai kin yi nadamar halayenki."
Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Maman Hanif TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.